Samar da 'yan sandan jihohi zai taimaka matuƙa wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar wasu sassan Najeriya, a cewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wata sanarwa da mai magana da yawun Tinubu Bayo Onanuga ya fitar bayan da shugaban ya gana da wasu manya a jihar Katsina ta bayyana cewa gwamnatin tarayya na da aniyar kafa 'yan sandan jihohin ne tare da ƙarfafar jami'ai da suke da kyakkyawan sani da kuma fahimta kan yankunan da ke fama da matsalolin na tsaro, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A cewar shugaban, ɗaukar wannan mataki zai tabbatar da kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga tun daga tushe, tare da cewa lamarin a wannan gaɓa ya fara kai gwamnati bango. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Shugaba Tinubu ya bayar da umarnin girke ƙarin kayan yaƙi da amfani da fasahar zamani wajen ci gaba da yaƙar ayyukan 'yan bindiga a jihar Katsina. Sanarwar ta kuma nuna cewa duk da fargabar siyasantar da shirin na 'yan sandan jiha, Shugaba Tinubu ya ce akwai buƙatar amfani da 'yan gari da suka san al'adu da kuma hulɗa da jama'a wajen shawo kan matsalolin tsaro a wasu jihohin. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.